Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana DJ Jume, kamar dai yadda aka sani. Yau bidiyon mu zai yi maku nuni ne duba ga zuwa yadda mutane suke sha'awan yin WhatsApp, ma'ana sada zumunta. Don haka muka ce to za mu tsaya mu duba mu nuna maku yadda za ku yi ku kare WhatsApp account ɗinku, domin yanzu mun yi waɗansu marasa kunyan mutane waɗanda a kullum burinsu su dai su ga sun shiga account WhatsApp account ɗin mutum kuma su je su ɗauke mashi WhatsApp ɗin shi. Mutanen da yake amfani da su ta ɓangarensa su je suna yaudaransu, suna nuna su ne kai. To ta ya za yi kai maganin waɗannan mutane? Mu muna kiransu da hackers, ma'ana barayin social media kenan. Don haka idan ka biyo mu cikin wannan bidiyo ɗin, za ka ga yadda za ka kare kanka daga waɗannan barayi, wanda za ka verify ɗin WhatsApp account ɗinka daga nan har abada. In dai ba kamfanin WhatsApp ta nemi ta shiga a cikin account WhatsApp ɗinka ba, babu wani mahalukin da ya isa. Amma kafin mu shiga cikin bidiyo ɗin ka'in da na'in, muna roƙon ku arziki ku riƙa danna mana subscribe gashi nan a ƙasa, sannan kuma ku danna mana alaman wannan ƙararrawa, sakamakon idan muka shigo da sabon bidiyo ya shigo maku kai tsaye ba sai kun sha wahala ba.
To yanzu gashi nan mun zo kan wayanmu. To ga WhatsApp ɗinmu nan a nan sama gashi nan, sai mu shige shi. Idan muka shige shi zai zo mana ainihin cikin WhatsApp ɗinmu. To kar mu tsaya ko ina, sai mu zo wajen ɗigo nan, fararen ɗigon nan guda uku gashi nan, sai mu shige shi. Idan muka shige shi zai kawo mu wajen waɗannan rubutu. To duk ba ruwanmu da waɗannan rubutu, sai mu zo wajen setting ɗin nan gashi nan, sai mu shige shi. Idan muka shige shi zai kawo ka ainihin account ɗinka. To ina ya kamata ka je a ainihin account ɗinka? To sai ka zo inda aka rubuta account ɗin nan, ƙasa kuma an rubuta privacy security change number gashi nan, sai mu shige shi haka. Idan muka shige shi haka, shi ma zai kawo ka waɗannan rubutun su privacy security, two step verification, change number, request account information, delete my account. To ina kamata ka zo? Sai ka zo nan gashi nan, two step verification, sai ka shige shi haka. Idan ka shige shi haka zai kawo ka nan wurin, ma'ana wannan star ɗin guda uku yana maka welcoming kenan. Sai ka zo nan ƙasa gashi nan inda aka rubuta enable ɗin nan, sai ka enable ɗin shi haka, sai ka shige shi. Kana shigen shi zai kawo ka nan. To abin da suke nufi da wannan rubutun na sama, ka sa lambobin da ba za ka iya manta da su a ƙwaƙwalwanka ba ko da wani lokaci guda shida. Idan ka sa su guda shida, to ka tabbatar dai da cewa ba za ka iya mantawa da waɗannan lambobin ba. Kamar yanzu za mu sa lambobinmu guda shida, wanda ba shi ne dai za mu sa a account ɗin ba, za dai mu nuna muku shi ne yadda za ku fahimta da sauƙi. In muka gama za mu iya canzawa. Kamar yanzu sai mu sa 0 0 guda shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To kun ga sun ce confirm your pin. In ƙara maimaita wannan pin ɗin nan saboda su ƙara tabbatar da cewa ni ne, sai in ƙara 0 0 ɗin guda shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To kaga na wuce wurin. To yanzu ina suka kawo ni? Sun kawo ni inda zan sa email account ɗina. Menene ma'anan sa email account a wannan two step verification? Ma'anan shi shine idan ka samu matsala kai da account ɗinka ko kuma da su WhatsApp ɗin, to ta ɓangaren wannan email ɗin za ku riƙa fira, suna baka bayani kana ba su ansa. Ko kuma wannan two step verification ɗin, idan akwai wani programming da suke so su ƙara, to za su turo maka shi ma ta email. Duk dai abin da ya shafi wani abu wanda yake tsakaninka da su, to shine ma'anan sa wannan email ɗin. Amma kai yanzu ka fi ƙarfin hackers, wato ɓarayin social network, ko in ce ɓarayin account ɗin WhatsApp ɗin mutane. To sai ka zo sai ka sa wato email account ɗinka. Za mu ɗan ɓoye shi saboda ku dai haƙuri, za dai mu ɗan ɓoye shi. Yanzu misali gashi nan mun fara sawa. Yanzu gashi nan dai muna ta ƙoƙarin sa email account ɗinmu.
Muna ta ƙoƙarin sawa. Gashi nan dai muna ta ƙoƙarin sawa. Ku yi haƙuri da yake email account ɗin, Gmail account ɗin kai yana da tsayi ne. To yanzu gashi nan mun sa email account ɗinmu, sai mu zo nan ƙasa sai mu danna done. Idan muka danna done, to zai nuna maka next a ƙasa, gashi nan, shi ma sai ka shiga next. To ka gani mun wuce wannan. To me suke nufi a nan? Sai suka ce confirm your email address. To wannan email address ɗin da na sa muku na farko, shi ma shi zan ƙara maimaita shi a nan wurin saboda su ƙara tabbatar da cewa kai ne. To yanzu gashi nan zan ƙara sa Gmail account ɗina, amma za ku yi haƙuri, shi ma zan ƙara ɓoye shi. Gashi nan ina ta ƙoƙarin sawa. Kun san na gaya muku cewa Gmail account ɗin nawa yana da tsayi ne, don haka ku yi haƙuri, na dai kusa. To gashi nan yanzu na sa na kammala shi, sai suka nuna min save. Kun ga save ɗin nan, sai mu yi saving ɗin shi haka, sai mu jira. Gashi nan ya ce apply setting. To kaga yanzu ya ce two step verification is enabled, ma'ana wannan aikin da kake yi na tsare WhatsApp account ɗinka ya buɗe. Babu wanda ya isa yanzu ya nuna ma yatsa akan account ɗinka, babu wanda ya isa ya ɗaga ma hannu duk iya ilimin shi akan WhatsApp account ɗinka, kuma za ka iya yin duk abin da ka ga dama. Kai ko su kansu masu kamfanin WhatsApp ɗin, idan za su yi maka wani abu a cikin account ɗinka ko na ci gaba ko wani abubuwa, kun san su ba sa mugunta, to sai sun mayo maka test ta wannan Gmail account ɗin da suka ce suna buƙatan shi. Sai su yi maka test ta wannan, sun tambaye ka kana son abu kaza a WhatsApp ɗinka? In ka ce yes kawai, to ta wannan Gmail account ɗin su ne kawai za ka tura masu namba da za su turo ma ta WhatsApp ɗinka, wanda kuma za su yi ma amfani da shi su ƙara ma upgrading ɗin WhatsApp ɗinka. Da fatan kun gamsu. To kamar yanzu kun ga dai ya ce two step verification is enabled. To sai ka zo done ɗin nan, gashi nan, shi ma sai ka taɓa. Kana taɓawa shi kenan, ya ce maka two step verification is full enable kenan. Duk waɗannan rubutu wanda bamu da lokacin da zamu karanta shi, shine yake nufi. Amma in ba ka son wato ainihin shi wannan security daga baya, to ga inda aka rubuta disable nan, gashi nan a nan za ka iya taɓa shi, zai nuna maka yanda za ka yi ka cire wannan two step verification ɗin gabaki ɗaya. Ko kuma wannan pin number da muka sa maku, dama mun gaya maku cewa mu a account ɗinmu za mu canja shi, ba shi muke amfani da shi ba. To dama nan za mu zo mu yi changing ɗin pin, gashi nan a nan, shi ma za ka iya canja shi kana taɓa nan. Sai kuma wannan email address ɗin nan da muka sa shi har muka yi confirming, shi ma in kana so ka canja shi ko kuma kana so ka yi ƙari, to shi ma za ka iya sa shi a wannan rubutun na ƙarshe, gashi nan inda aka rubuta change email address. Da fatan kun
To masha Allah, barkamu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka yi muku. Idan dai kuna bin mu a wannan tasha mai suna DJ Jume TV, za ku dinga samun abubuwa wanda zai riƙa ƙayatar da ku kuma yana baku mamaki in dai ɓangaren harkar social media ne. Sai dai kar ku manta ku riƙa danna mana subscribe. Sunan channel ɗinmu DJ Jume TV. Na gode.